Kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri ne, saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba. Mutum ya yi isgilanci da addini ko ya yi wasan kwaikwayo saboda ɗan dirama ne kawai, ya ce shi yanzu ya fito a matsayin boka, to boka ne. Fa innahu yalzamuhu at-talaq wal kufr. Duk wanda yayi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri ne, saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba. Wa in kana hazilan, Ibn al-Qayyim ya ce idan ko mutum almara ce, wasa yake yayi wannan, to yana kafurta. Me yasa? Li'annahu qasidun litakallumi bil lafzi. Tunda wasan kwaikwayo yake, kaga da gangan ya faɗa, da gangan ya faɗa, ba wai su da baka aka yi ba, ba kuskure ba ne. Wa hazluhu, idan aka ce to ai wasa yake, sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce to ai wasan da yake la yakunu uzran lahu, ba zai zama hanzari gare shi a wurin Allah ba. Allah bai yarda ai wasa da addini ba. Bi khilafil mukrahi, amma wannan an tilasta shi, wal mukhti, da wanda yayi kuskure, wan nasi, da wanda yayi mantuwa, fa innahu ma'zurun. Kaga duk waɗannan suna da uzuri. Mantuwa ce, kuskure ne, tuntuban harshe, gigi cewa, sai mutumin ya ce ya Allah kai ne bawa na, ni ne mahaliccinka. Kaga bai kai zuciyarsa ba, saboda haka yasa manzon Allah ko gargaɗi bai yi akai ba. Yace fa huwa mutakallimun bil lafzi, harshe ya furta kalma, muridun lahu wa lam yasrifu an ma'awahu ikrahu. Kamar wancan da yake izgilanci, kaga harshensa ya furta kalma kuma zuciyarsa ta gudu ta wannan. Saboda haka dama ya tsara zai faɗi wannan abin, kaga zuciyarsa tana da nufin abin. Don haka a nan ya ce babu ikrahun, babu khata'un, babu nisyanun, babu jahlun. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne ake samun uzuri, ake samun sassauci a dalilinsu. Idan aka tilasta ka, idan ka yi kuskure, idan mantuwa ce, idan jahilci ne, waɗannan suna zama uzuri a wurin Allah. Wal hazlu lam yaj'alhu Allahu wa rasuluhu uzran sarifan. Amma wasafa baya cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya aikata ana ba za a bashi laifi a kai ba. Bal sahibuhu ahaqqu bil uquba. Duk mutumin da zai wasa da addini ya ma fi cancantar a masa uquba, ba wai maganar abin da ya aikata ya zamanto bai yi laifi ba. To kuma ba shakka haka ne, saboda akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'umma ta a dalili na. Kun ga kenan albarkacin manzon Allah, dalilin Annabi Muhammad muka samu wannan kyautar ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Don maimakon Annabi ya ce inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata, sai ya ce inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata a dalili na. Sai Annabi ya ƙirga ya ce al-khata, Allah ya yafe mana kuskure, wan nisyan, Allah ya yafe mana mantuwa, wa mastukrihu alai, abin da aka tilasta muka aikata nan ma Allah ya yafe. Kaga guda uku kenan. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 677, yana ma Sahihu Muslim, babun fil haddi ala tawbati wal farahi biha. Dan al-Imam Muslim ya kawo hadisin nan a bayan waɗancan a jere da su. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3509. Kuma ba Abdullahi bin Abbas kadai ba, waɗanda suka ruwaito wannan hadisin cewa
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A yan uwa, wani bayani ne takaitacce ko kuma tambaya ce ma, me yasa 'yan Izala Wahabiyawa suke kafirta musulmai akan abin da bai kai ya kawo ba? Me dalili? Wani abin yana bani ciwon kai. Abin da bai kai ya kawo ba. Yanzu ku ɗauka maudu'in da ya ɗauka. Maudu'in nan za mu raba ta kashi biyu.
Kashi ɗaya shine cewa duk mutumin da ya fito a wasan kwaikwayo a kafiri, kafiri ne. Duk mutumin da ya fito a fim a boka, boka ne a wajen Allah. Ba aya ba hadisi. Kawai Ibn al-Qayyim ne ya faɗa. Wannan hadisin da ya kawo daga farko daga ƙarshe kar ya yaudare ku. Don wannan hadisin yana magana ne, manzo Allah yana magana ne akan cewa Allah ya ɗauke wa al'umma na a albarkaci na, inna Allah tajawaza li. Wannan shi ma za mu zo, shi ma magana ne mai zaman kansa. Dan shi da kansa ya ce da albarkar manzan Allah, da kansa yanzu ya faɗa. Saboda haka shi ma wani maudu'i ne mai zaman kansa. To wannan manzala yana magana ne akan Allah ya ɗauke wa al'umma na abu guda uku. Shine abin da aka yi a mantuwa, abin da ya faru a kuskure, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Wannan ya zo a cikin nassin alqur'ani ma. Wa mastakrihu, da kuma abin da aka sa mutum dole ya sha giya, dole ya yi zina. Wannan abu guda uku Allah bai zika. To wannan hadisin bai shafi ma kwata-kwata maudu'in da yake magana ba. Maudu'in da yake magana cewa duk mutumin da ya fito a fim a matsayin kafiri, to kafiri ne a wajen Allah. Duk mutumin da ya fito a fim a matsayin boka, to boka ne a wajen Allah. Dala ina aya ina hadisi akan wannan magana? Kuma magana a ina ya ɗauko ta? A maganan Ibnul Qayyim Jauzi ya ɗauko shi. Saboda me? Wannan shine akidar da aka kafa wahabiyanci izala tun shekara 750 da ya wuce a kaso Ibnu Taymiyya. Wannan shine akidar. Kawai a kafirta musulmai. Musulmi ya sha rubutu kafiri ne. Musulmi ya sa laya kafiri ne. Musulmi ya ce a yi salati 10 bayan sallah ɗan wuta ne. Musulmi ya ce a zo a taru a yi suna ɗan wuta ne. Musulmi ya ce a yi maulidi ɗan wuta ne. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani irin addini muke yi? Shi ko Muhammadur Rasulullah, nabiyu rahmati, nabiyu taubati, nabiyu man abahu faqad aba Allah. Kullum yana jawo al'ummansa ne izuwa ga sauƙi, izuwa ga rahama, izuwa ga tausayi. An buge shi, an jefe shi, an turo dakaru daga wajen Allah akan manzon Allah ya yi masa umarni duk abin da yake so a aikata wa mutanen Ta'ifa. Manzon Allah ya ce, kai mala'ikan duwatsu, kai kaga na yi kama da wannan? Ya ɗaga hannunsa ya ce, Allahumma ikfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka gafarta wa al'umma na, su ba su sani ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, manzo Allah yana cewa li kulli nabiyyin da'watul mustajaba. Duk wani annabi Allah ya bashi addu'a karbabbe automatically guda ɗaya. Kuma ya manzo Allah ya ce duk annabawan sun yi addu'a su tun a nan duniya. Amma manzo Allah ya ce ni na jinkirta nawa a ranan kiyama zan yi. Wa zai yi wa? Li ahlil qaba'iri li ummati. Ga masu kaba'irori, ma'ana mazinata, mashaya giya, ƴan luwaɗi, su ne kaba'irori. Manzo Allah ya yi musu tanadi a lahira, zai je ya yi belin nasu a gaban Ubangiji. Kai kuma kawai ɗan izala ba wahabi, addini nan ba naka ba ne, addini ba gidanku ba ne, addini ba na kungiyanku ba ne. Wane kafiri, wane mushriki, wane kaza, a kashe shi, a yanka shi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata, mun shiga uku. Ibnu Taymiyya cewa yayi fa kawai idan mutum ya bayyana niyyarsa, Allahumma inni nawaitu salatu isha, ake a kashe shi. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya addini musulunci zai zama haka? Wani abin da ake cewa mafa shi wannan shirin fim ake ce masa ma, shirin fim. Fim ma'ana wasan kwaikwayo. Eh? Ma'ana wasan kwaikwayo. Ma'ana wasan kwaikwayo. Kawai a wasan kwaikwayo ka fito a kafiri. Yanzu misali, dara ta ci gida. Yanzu misali, na sha gani a Sunna TV suna sa Fim ɗin Umar bin Khattab. Suna sa fim ɗin Umar bin Khattab. A wannan fim ɗin akwai Abu Jahal, akwai Abu Lahab, akwai su Uqbatu bin Amir, manyan kafirai wanda su aka fara kashewa a yakin Badar, duk suna cikin wannan fim ɗin. Kuma kar ka ɗauka kafirai ne wanda suka hada fim ɗin nan, musulmai ne, musulmai ne. Yanzu shikenan wanda ya fito Abu Jahal shikenan shi ya zama Abu Jahal ka ne. Wanda ya fito Abu Talib shikenan shi Abu Talib kenan. Wanda ya fito a Abu Lahab shikenan ya zama Abu Lahab kenan. Da kuna jingina wa Allah a rashin adalci. Duk da ba wani ina goyon bayan fim ba ne, ba ina goyon bayan irin fasikanci da ake yi a fim da abin da ya keta shari'a ba ne. A'a, in suka yi abin da ba daidai ba, a fito a ce musu wannan abun haramun ne, wannan abun laifi ne. Amma ka cire su dungurun gum a addinin musulunci, to me ribar ka? Me ribar ka tsakani da Allah? Kuma wannan abin da ya ban haushi, ba wata aya da ka ɗauko, a'a, ka ɗauko ne daga wajen gungumen maliyan muku wanda su sun saba cire mutane daga cikin musulunci. Wannan shine kaɗai abin da mutum zai iya faɗa. Amma in baka ba, babu dalili ƙwaya ɗaya da zai sa ka ce mutum ya fito daga fim a kafiri ka ce ya zama kafiri. Mutum ya fito daga fim ya zamanto, wato ni abin da na ɗauki 'yan izala kawai suna gaba da Annabi Muhammadu ne. Shi yasa suke gani Annabi Muhammadu mutum ne kamar su. Shi yasa suke gani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba komai ba ne, ba za a nemi alfarmansa ba, ba nemi a'a, saboda me manzon Allah ya yi musu tonon silili. Shi yasa suke nema su rusa masa al'umma kaf gaba ɗaya. Manzon Allah fa ya taɓa yin kokuwa da mutum kafiri saboda ya musulunta. Kokuwa manzon Allah ya yi. Manzon Allah ya yi yaƙin Badar, ya yi yaƙin Uhud, ya yi yaƙin Handak. Duk wannan yana fama ne al'umma saboda su shiga musulunci. Amma kai ka ci shinkafa da kaza ka ajiye tumbi, kawai da zarar mutum ya ce a kawo salati 10 bayan sallah, ka ce zai tafi wuta. Kawai dan an taru an ce ai farin ciki da samuwar Annabi Muhammadu, ka ce wayan nan ‘yan wuta ne. Alhali kuma abin da yake bani daɗi, kai da kake kai mutane wuta ɗin baka san makomarka ba. Wannan ni shine abin da yake bani haushi. Kai fa da kake cewa mutane kafiri, kai fa da kake cewa mutane mushrikai, kai da kake cewa mutane ‘yan bid'a, baka san makomarka ba. Kuma manzo Allah ya ce ba mahalukin da zai shiga aljanna dan aikinsa sai dai rahama ta Ubangiji. To kai kuma wani ƙarfi kake da shi kana gani kai kana kallon kai dan aljanna ne? Wani garanti kake da shi kai mutumin kirki ne? Kai wani garanti kake da shi? Ana a tafiya addini fa ana tafiya akan a tsakanin bainal khawfi war raja'i. Kowaye yana tafiya ne tsakanin khawfi war raja'i. Kowaye yana tafiya ne a tsakanin wannan guda biyu, tsakanin tsoro da ƙauna. Kana ƙauna kana tsammani Allah ya saka rahamarsa. Kana musuluncin nan ne kuma kana jin tsoro karfa yadda Allah ya bindige Iblis, shine shugabannin mala'iku, shine malamin mala'iku, amma rana ɗaya Allah ya bindige shi, ya fitar da shi daga rahamarsa. Allah ya bindige ɗan Annabi Nuhu, ya cire shi daga cikin rahamarsa. Ubangiji ya bindige matan Annabi Lutu, ya fitar da ita daga cikin daga rahamarsa. Ubangiji ya sa matan Fir'auna cikin rahamarsa ta zama ‘yar aljanna. To wannan shine fa Allahn da muke bautawa. Haba da Allah. Kai mun gamu da fitina a Nigeria. Wani irin ibada ce, wani irin addini ne, addini kullum ya zama kafirtawa. To ka cire shi kafircin, to wani riba ka samu?
Dala wani riba ka samu? Musulmi kawai dan ya shiga fim, ya fita a fim fa. Ka duba wannan maganar fa ta kai shekara 750 fa. Wannan fatawan Ibnul Qayyim ne fa. Ibnul Qayyim ne fa, da ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzon Allah ne ya faɗa ba. Ibnul Qayyim ne ya ce mutum ya fito a wasan kwaikwayo a kafiri ya kafirta, a boka ya zama boka a fim. Kai ka san addini yana cikin masifa. Kuma kamar yadda dazu na fara faɗa, ba wani abu ba ne, suna jin haushin manzon Allah ne. Dan manzon Allah ya yi musu tonon silili. Manzon Allah ya ce musu yamruquna min addini kama yamruku sawa anir ramiya, suna fita daga addini kamar yadda kibiya tana fita, sun mala ya'uduna, kuma ba za su dawo ba. Manzon Allah ya faɗi siffarsu, masu dogon gemu, masu dangale wando, ya hakiru ahadukum salatahum ma salatihim. In kaga suna sallah zaka raina sallanka da sallan iyayenka da kakanninka. In ka ji suna karatun alkur'ani zaka raina karatun alkur'aninka da na iyayenka da na kakanninka. Manzo Allah ya ce summa la yujawizu imanihim tarakihim, ya ce duk wannan barazanan banza ne, kar wannan sayuwarsu da kyankemewansu da iyayensu a sallah ya yaudare ka, inji manzon Allah. Imaninsu baya wuce magogoron na, inji manzon Allah. To shi yasa ni a tunanina suke faɗa da manzon Allah, suna faɗa da addinin manzon Allah, suke jin haushin musulmai. In ba haka ba ya za a yi kawai ka fito a shirin fim a kafiri? Dala ko a fir'auna ka fito a shirin fim a ce maka ka zama kafiri. Wani irin addini ne wannan da girma Allah? Ko fir'auna ka fito a shirin fim a ce maka kafiri. A shirin fim ba aka ce. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, mu lura, wallahi tallahi duk wayan da suke bin wayan nan mutane wallahi halakakku ne. Saboda addini ya zama wasa, saboda addini ya zama shiririta, abin da bai kai ya kawo ba a fitar da kai kawai dan ka sha rubutu a ce maka kai zaman mushriki, kawai dan ka sha ka sa laya a jikinka a ce maka kai kafiri ne, a rubuta maka ayatul kursiyu ka sa a jikinka ka zama kafiri. To ayatul kursiyu ne ai yake da laifi, ba mutumin ba ne yake da laifi. An rubuta maka suratul yasin ka sha ka zama kafiri. To yanzu satin nan sun yi taron 'yan agaji a Bauchi. Taron 'yan agajin nan duk abin da aka yi kwaikwayon Yahudu ne da Nasara. Suna zagayen gari suna ihu, suna soja soja, suna kaza, wai suna exercise, sun taka kilomita sama da 15. Dala da Annabi wannan ba kwaikwayo da kafirai ba ne. Manzala me ya ce? Ni kaga zan kawo maka hadisi. Manzala ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wani kwaikwayon Yahudu da Nasara ne, har da sa posing cap a sunan sama, sunan fasi a Hausance hana sallah. Za gani mutum ya kai shekara 60 70 da posing cap, ya hau mimbarin Juma'a da posing cap. Shi kuma me za mu ce? Shi kuma me za mu ce a karmakallahu? Masu kai mutane wuta, masu kafirta al'umman manzon Allah. Ana magana la ilaha illallah, kuna magana wannan abu. Manzon ce man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Sannan kuma a wani hadisi manzon Allah yana cewa mutum kana ta kallon sa yana ta aikin mutanen aljanna, shine sallah, shine azumi, shine kaza, yana ta aikin mutane. Wato ka gane Allah nan ba a yi masa iyayi. Manzo Allah ce tsakaninsa da aljanna bai wuce zira'i guda ɗaya ba, zai aikata aikin mutanen wuta, Allah ya jefa shi cikin wuta. Tunda ya taso fa aikin alheri yake. Amma tsakaninsa da aljanna manzo Allah ce bai wuce zira'i guda ɗaya ba, zai aikata aikin ɗan wuta sai Allah ya jefa shi wuta. Za gani mutum yana aikin mutanen wuta, Aikin yan wuta shine shaye-shaye, shine zinace-zinace, shine fasikanci. Manzo Allah ya ce tsakaninsa da wuta bai wuce zira'i ɗaya ba, zai aikata aikin 'yan aljanna sai Allah ya sa shi aljanna. Sai Allah ya sa shi aljanna. Kai kuma a nan duniyan kana zaune, kana yi wa ka hau kujerar Ubangiji, kana hukunci wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane dan wuta ne, wane dan aljanna. Wanda kake so shine dan aljanna, wanda baka so shine dan wuta. Sallallahu alaihi wasallam. Amma daɗin musulmin duniya, ina yi muku bishara, ku kantar da hankalinku. Wallahi addini musulunci, inna dina inda Allahi al-islam. Wallahi alazim, addinin musulunci na Allah ne, ba na uban kowa bane, ba na ƙungiyar kowa bane, ba na ɓangaren kowa bane, na Allah ne, na manzan Allah ne. Saboda haka idan mutum ya ce maka kafiri ko mishiriki ko ɗan bidi'a, dukkan ya dame ka, shi ma bai san makomarsa ba, shi ma bai san makomarsa ba. To mu dawo nau'i na guda biyu. Ya jawo hadisi wanda Imam Muslim ya rawaita shi, inna Allah jawaza li an ummati. Kaji abin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah ya ce Allah ya ɗauke wa al'umma na a albarkaci na, li saboda ni, saboda albarkaci na. Shi da kansa da ya zo wannan sai da ya saya ya ce manzon Allah ya ce, kaga ma'ana dan albarkar manzon Allah kenan. Ku fahimci wannan karatu, dara ta ci gida, dara ta ci gida. Ku fahimci wannan karatu. Ya ce inna Allah jawaza li, saboda ni Allah ya ɗauke wa al'umma na abinda suka manta, abinda suka yi a kuskure, abinda aka tilasta musu, Allah ya ɗauke musu saboda albarka na, inji manzon Allah. To shi wannan mutumin ya haifar a nan Adamawa inda nake, shekarun baya kusan 10 an tambaye shi za a yi a nemi albarkar manzon Allah? Mutum ya ce Allah ya bashi dan albarkar manzon Allah? Ya ce ai wa iyazu billahi, ya ce ai manzon Allah ba shi da ba daɗin faɗa ba, ya ce ba shi da shi, ya ce albarka a wajen Allah yake. Ku je ku sake sauraron bidiyon da na sa ku ji, da kansa ya karanta hadisi, ya ce manzon Allah ya ce inna Allah tajawaza li, li saboda ni. Bari in sake danna muku wannan ku ji shi. Shi sa mutum zai raina manzon Allah, da kansa zai zo ya kama kansa da kansa.
Allah ya yafe ma al'ummar Annabi Muhammad duk wani kuskure, duk wata mantuwa, duk wani abin da
Bari in ɗauko shi daga farko sai ku ji zancen.
Ya yi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri, saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba. Mutum ya yi isgilanci da addini ko ya yi wasan kwaikwayo saboda ɗan dirama ne kawai, ya ce shi yanzu ya fito a matsayin boka, to boka ne. Fa innahu yalzamuhu at-talaq wal kufr. Duk wanda yayi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri, saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba. Wa in kana hazilan, Ibn al-Qayyim yace idan ko mutum almara ce, wasa yake yayi wannan, to yana kafurta. Me yasa? Li'annahu qasidun litakallumi bil lafzi. Tunda wasan kwaikwayo yake, kaga da gangan ya faɗa, da gangan ya faɗa, ba wai subudda baka akai ba, ba kuskure bane. Wa hazluhu, idan aka ce to ai wasa yake, sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce to ai wasan da yake la yakunu uzran lahu, ba zai zama hanzari gare shi a wurin Allah ba. Allah bai yarda ai wasa da addini ba. Bi khilafil mukrahi, amma wannan an tilasta shi, wal mukhti, da wanda yayi kuskure, wan nasi, da wanda yayi mantuwa, fa innahu ma'zurun. Kaga duk waɗannan suna da uzuri. Mantuwa ce, kuskure ne, tuntuban harshe, gigi cewa, sai mutumin ya ce ya Allah kai ne bawa na, ni ne mahaliccinka. Kaga bai kai zuciyarsa ba, saboda haka yasa manzon Allah ko gargaɗi bai yi akai ba.
Yace fa huwa mutakallimun bil lafzi, harshe ya furta kalma, muridun lahu wa lam yasrifu an ma'awahu ikrahu. Kamar wancan da yake izgilanci, kaga harshensa ya furta kalma kuma zuciyarsa ta gudurta wannan. Saboda haka dama ya tsara zai faɗi wannan abin, kaga zuciyarsa tana da nufin abin. Don haka a nan ya ce babu ikrahun, babu khata'un, babu nisyanun, babu jahlun. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne ake samun uzuri, ake samun sassauci a dalilinsu. Idan aka tilasta ka, idan ka yi kuskure, idan mantuwa ce, idan jahilci ne, waɗannan suna zama uzuri a wurin Allah. Wal hazlu lam yaj'alhu Allahu wa rasuluhu uzran sarifan. Amma wasafa baya cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya aikata ana ba za a bashi laifi a kai ba. Bal sahibuhu ahaqqu bil uquba. Duk mutumin da zai wasa da addini ya ma fi cancantar a masa uquba, ba wai maganar abin da ya aikata ya zamanto bai yi laifi ba. To kuma ba shakka haka ne, saboda akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'umma ta a dalili na. Kun ga kenan albarkacin manzon Allah, dalilin Annabi Muhammad muka samu wannan kyautar ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Don maimakon Annabi ya ce inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata, sai ya ce inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata a dalili na. Sai Annabi ya ƙirga ya ce al-khata, Allah ya yafe mana kuskure, wan nisyan, Allah ya yafe mana mantuwa, wa mastukrihu alai, abin da aka tilasta muka aikata nan ma Allah ya yafe. Kaga guda uku kenan. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 677, yana ma Sahihu Muslim, babun fil habdi ala tawbati wal farahi biha. Dan al-Imam Muslim ya kawo hadisin nan a bayan waɗancan a jere da su. Ya Sahihul Jami'.
To, ‘yan uwa, kun ji shi, kun ji. Kafin mu dawo kan wannan hadisin, kun ji da abin da ya faɗa. Manzon Allah ya ce, inna Allah tajawaza li an ummati. Yake kun ga kenan saboda albarkar manzon Allah ne, a dalilin manzon Allah ne Allah ya ba mu wannan ganima guda uku. Amma cewa suke yi ba a neman albarkacinsa, albarka yana wajen Allah, ba a neman taimakonsa. Amma gashi da bakinsa, kuma a bakinsa ya faɗa shekarun baya cewa ma ba shi da albarkan. Wa iyazu billahi, wala haula wala quwwata illa billah. Subhanallah, wala haula wala quwwata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Ya girmama maganganun da yake fita a bakin su, kuma ba komai suke faɗa ba sai karya. Ka ce manzo Allah babu albarka, to wa yake da albarka? Yanzu gashi da bakinka ka zo ka maimaita ka ce inna Allah tajawaza li. Kai ce har ya sake cewa kun ga manzo Allah bai ce inna Allah tajawaza an ummati ba, ya ce inna Allah tajawaza li, saboda ni, ma'ana saboda albarkan Annabi Muhammadu kenan. Sai ya sake cewa kun ga mun samu wannan ne don albarkar manzon Allah, dalilinsa. Shi yasa ku tabbatar wayannan makiya manzon Allah ne. In ka ce musu Allah ya yi duniya saboda Allah da saboda manzon Allah, sai ce a'a ba haka ba ne, a'a kar a nemi taimakonsa, a'a babu albarka. Dan girman Allah, ina addini? To mu dawo maganan kafirta yan fim da yayi kawai dan ka fito a kafiri ko a boka. Malamai suka ce akwai inda malam mai Ahdari ya yi kuskure. Yanzu a maganan fikihu ne ba, a maganan sallah ne ba. Malam mai Akhdari ya ce man salla bi ghairi wudu'in muta'ammidan fa huwa kafirun. Saboda ka dubi kalman kafirci Tana da nauyi. Malamai suka ce kai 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 kai, kalmar nan yayi girma, yayi girma. Har da ya tashi yayi sallah kam, ai ya san Allah. Shi ya sama suka ce ina ma a ce ya ce fafuwa asin, ya saba wa Allah, maimakon ya ce fafuwa kafirun, saboda kalman kafirci tana da girma. Amma duk wani abun da bai taka kara ya karya ba, wane kafiri ne, ya kafirta, ya fito musuluncin dai daɗin ba naku ba ne, ba na gidanku ba ne, ba na iyayenku ba ne, ba na kungiyarku ba ne, musulunci na Allah ne. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwal azizul hakim, inna ad-dina inda Allahi al-islam. Ba za mu tsawaita ba. Wannan shine a wannan kilik nashi karatu biyu ne. Na farkon karya ne wannan magana da ya faɗa cewa idan ka fita a acto kafiri, a kafiri kai ma ka kafirta, ka fita a boka ka kafirta. Wannan maganan karya ne, ba aya ba hadisi akai. Kuma wa ya faɗa? Ibnul Qayyim ne. Su kuma Ibnul Qayyim, su Ibnu Taymiyya, dama kafirta musulmi a wajen su aka samu. Kawai Ibnu Taymiyya ce niyya fa in ka bayyana shi, Allahumma inni nawaitu salatu kaza, ya ce ka kafirta, kawai a kashe ka. Shi yasa malaman duk kowa yau a duniya kawai ka shiga kai browsing ka gani, duk wani dan ta'adda a cikin musulunci, mai kashe musulmi, mai sa bom, mai harbe musulmi, mai yankan, duk almajiran Ibnu Taymiyya ne. Duk duniya, duk duniya, duk duniya, duk duniya almajiran Ibnu Taymiyya ne. Yan izala ne, wahabiyawa. Kafiri ne a kashe shi, mushriki ne a yanka shi, mushriki ne a bindige shi, a sa musu bom a masallaci, musulmi yana sallah zaka sa masa bom. Saboda duk wannan akidar ce cewa a ka fita aka ya riga ya kafirta, a ji a kashe shi. Ya fita a boko a fim ya kafirta, a ji a kashe shi. La ilaha illallah Muhammadu. Wannan wani irin addini ne? Subhanakallahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala wa abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.